Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma' wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya tara mu a wannan guri mai albarka, a wannan jami'a mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, akan wannan munasaba mai albarka. Shi hadisi ko sunna ta Annabi alaihi salam abu uku ne: ko magana ta Annabi alaihi salamu, ko aikinsa, ko kuma taƙarir, abinda ya gani ya shiru. Domin ana cewa wa saka bil huda fi kulli shay'in walasta tasha'u illa ma yasha'u. Allah yake banci Annabi alaihi da shirya, ba abin da yake so sai da abin da Allah yake so. Saboda haka da maganarsa da aikinsa da abin da ya gani ya shiru, to dukkaninsu abin da Allah yake so ne. To shi hadisi ko suna ta Annabi alaihi salamu, ƙur'ani ne ya tabbatar mana da cewa lallai ne mu bi Annabi alaihi salam. Ayar da take cikin Suratul Nahl ta 44 ita ce ta tabbatar mana da wannan: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukar da Annabi alaihi salam Qur'ani don yi wa mutane bayani da abin da aka saukar. Ba gundarin baki zai koya ba, kurin zai koya mutane yadda ake yi. A sunna kuma, ko a cikin Suratul Nisa'i nan ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana da yake cewa: ya ayyuhal lazina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum. A nan abun lura, Allah maɗaukin sarki ya maimaita kalmar adi'u sau biyu, adi'u Allah kuma sai ce wa adi'ur rasula, saboda ya nuna cewa biyayya ga Annabi alaihi salamu biyayya ce mustaqilla, mai zaman kanta. Sawa'an abin da ya faɗa an kwatanta shi da Alkur'ani ko ba a kwatanta shi ba, Ƙur'ani ya faɗe shi ko bai faɗa ba, za a yi masa biyayya. Amma ulil amri sai ya cira fi'ilin, saboda su ba za a yi musu biyayya ba sai in abin da suka faɗa ya dace da abin da Ƙur'ani ya faɗa da kuma abin da Annabi alaihi salam ya fassara. To wannan hujja ce. A sunna kuma Annabi alaihi salamu, kamar hadisin al-Miqdad ibn Ma'adi Kariba, Annabi alaihi salam yana maganar cewa kar ya samu wani mutum da ya sakandanta ya hau wata kujera ko ta ilimi ko ta mulki ko ta dukiya ko ta wani shugabanci, umarni na izo masa wanda Annabi alaihi salam ya ce a yi ko ya ce a bari, shi kuma ya ce a'a, ai ba za mu yi aiki da wannan ba, domin littafin Allah ya ishe mu, abinda yake cikin Alƙur'ani ya ishe mu, da shi za mu yi aiki. To Annabi alaihi ce kan na samu mutum ya yi min ko ya yi wannan. Wannan ta nuna mana cewa hadisin Annabi alaihi salatu wassalam wajibi ne a yi aiki da shi. Sai al'ummar musulmi, inda aka samu waɗannan ilimai suka bunƙasa, al'ummar musulmi sun yi yaƙe-yaƙe, sun buɗe garuruwa masu wato hadara wanda suke akwai ci gaba, irin su Farisa, su Rum, Irin su naf ɗin nan da sauransu duk sun buɗe su. To su suna da ci gaba sosai. To su ko musulmi sun samu nasara wajen cimma burinsu ta harkar ƙarfin soja, sun cinye su da yaƙi, kuma su suna da hadara, su ko musulmi ba su da ita. To idan an ci gaba, to reshe zai juye da mujiya, shi mai cin ƙarfin soja zai dawo a bayan wanda yake da hadara tun da shi ba shi da ita. To sai musulman farko suka ga cewa ai Alƙur'ani ne ya ba su wannan ƙarfin, har suka yi nasara suka fi ƙarfin kowace nahiya. To gurinsa za su koma su ɗosano hasken da za su samu hadarar da za su fi wa'yancan mutane, kuma su zama su ne za ci gaba da shugabanci. To da haka sai suka duba Alƙur'ani cewa littafi ne wanda yake da larabci na musamman, shine arqa ma antajahul arab, yana ɗauke da kalmomi masu nauyi, yana ɗauke da gwaninta ta larabci. Saboda haka akwai buƙatar a fahimce shi. Saboda haka sai aka fito da hadara ta ilimin tafsiri. Sai kuma suka ga cewa shi Alƙur'ani dustur ne, ai tsarin mulki ne. Tsarin mulki kuwa ordinary mutum ba zai iya fassara tsarin mulki ba. Ko a irin nan a Najeriya, tsarin mulki sai dai Supreme Court ita ce za ta fassara. To saboda haka yana buƙatar muzakira. Sai suka ce to ba wanda zai fassara Alƙur'ani sai Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka nan da nan aka samar da ilimin hadisi guda biyu, ilimin hadisi ruwaya da ilimin hadisi diraya. Nan ma an sami hadara guda uku ta shigo ta musulunci. Sannan suka fahimci cewa Ƙur'ani da la'irabi yake magana, wasalin ƙarshe yana fitowa. Nan da nan aka samar da ilimin nahau. Sai suka fahimci Alƙur'ani yana faɗar al'umma, in ya faɗe ta sai ya faɗi inda ta ci gaba da kuma abin da ya jawo ta faɗi. Nan da nan aka samar da hadara ta ilimin tarihi. Sai suka fahimci Ƙur'ani yana zuwa da kalmomi wanda suke na zahiri da kuma wanda suke na majazi, wanda nan sai aka samar da ilimin balaga. Sai suka fahimci Ƙur'ani yana da usulubi mai kyau mai kwantar da zuciya, allazi yazidul adaba salsala. Nan da nan sai aka samar da ilimin adab. Sai suka Ƙur'ani yana da zahira ta ƙalubale, zo da iri na ka kwatanta da wani. Nan da nan sai aka samar da naqdul adab. To kun ji dalilin da yasa aka sami ilimin hadisi ya zama hadara ta musulmi wadda suka iya mallakar wato duniya. Sai wani abu da ya shafi hadisi shine Annabi alaihi salamu, Allah ya masa baiwa, duk abin da ya shafe shi ba a yin sakara zube sai da tausiki muwassaq. Ba aka manhajin malaman hadisi da shine a yau jami'o'i da ake yin editing irin na larabci na tahqiq, manhajin masu hadisi ake ɗauka. Masu hadisi suna da hanyoyi wanda za su tace hadisin wanda in an bi shi za a tantance a fidda abin da aka kaga wa Annabi alaihi salam, a kuma tabbatar da abin da Annabi alaihi salam yi na gaskiya. To al-Imam Bukhari yana daga cikin waɗanda suka zama sun yi fice tun yana shekara 10. Lokacin da ya shekara 11 an yi masa taron gangan ko Zuhuli ya tara mutane ya ce wannan yaro yaushe ya sai wani abu. Aka ba su hadisi guda 100, aka burkita matanin, aka burkita sanadin, aka zo aka dinga lissafa masa, wannan yana da guda 10, wannan yana da 10, kowanne ya lissafa sai ce ni ban san wannan ba, ni ban san wannan ba. Su sai da su gama hadisan 100, sai kuma ya dawo ya ce kai na farko ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, amma ni abin da na sani kaza da kaza da kaza da kaza. Sai da ya dada guda 100 ɗin nan yana ɗan shekara 11. Kaga wannan ƙalubale ne ga matasa na yin karatu. To shi al'imamul Bukhari ya yi ƙoƙari wajen yadda zai tabbatar da hadisinsa ya zama sahihi, sharaɗin da ya shimfiɗa. Sannan bayan shimfiɗa sharaɗin in sun cika kaf, bayan ya rubuta hadisi sai ya yi sallah raka'a biyu.
Ya yi kamun kafa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin ya zama ingantacce. Saboda haka ya zama shine asahul kutubi ba da kitabillah, ya fi kowane littafi inganci bayan Alkur'ani. Sannan aikin da al-Imam Bukhari ya yi, Allah ya nuna cewa aikin Allah ne, domin tun daga wannan lokacin wanda aka haife shekara ta 180 da ko huɗu ne, har yanzu gashi aikin yana nan ana ta amfani da shi. To na ya nuna cewa Allah ya karɓi aikin, domin Ubangiji daga cikin siffarsa akwai abu biyu wanda duk ya san shi yake jin tsoronsa da shi. Ɗaya, la yudiyu ajral muhsinina, duk wanda ya kyautata Allah ba zai tozarta wannan ba. Na biyu kuma, la yuslihu amalal mufsidina, duk mai mugun abu fasidi Allah ba ya inganta aikinsa. To wannan tabbatar littafin ya tabbatar Allah ya inganta aikin Bukhari. Sannan Ƙur'ani kansa baya warware maganganun da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. Wanda yake son ya ga haka ya karanta Suratul Falaq. In ka karanta Suratul Falaq zaka ga inda Qur'ani yake cewa min sharrin nafasati fil uqadi, sai ce wa min sharri hasidin iza hasad. Wannan annafasat din, alif din alif ce istigraqiya, duk abin da yake tsafi baragin aka ya shiga ciki, nan haka aka zo da ita. Amma da aka zo hasada sai ya cire alif, inda ya ce min sharril hasidi, to da an warware maganar Annabi alaihi salam da ya ce la hasada illa fi sunataini. Saboda ita Allah ya cire wannan alif din dan ya tabbatar da abin duk da manzon sai faɗa alaihi salam haka yake daidai ne, Qur'ani ba zai warware shi ba. Sannan yana daga cikin wasiya ko nasiha ga Annabi alaihi salamu girmama zancensa sallallahu alaihi wasallam da girmama waɗanda suke aiki da zancensa da wanda suke rubuce-rubuce akan abin da ya shafi Annabi alaihi salam. Sai kusan a ƙarshe muna munna da cewa a karɓi ilimi min manba'ihi safi, daga maɓuɓɓugarsa wacce take wato mai ruwan garai, babu abin da zai gurɓata ta samu turbuba, kuma ɗauke da bakin mazaje, don ilimi fi afwahir rijal, daga bakin mazaje ake karɓar ilimi, ba kawai tsintarsa ake ai karatun jarida ba. Saboda haka na karanta littafin nan, na ga gwaninta, na ga cewa an naƙarci karatu a gurin masu karatu, ko wanda ya naƙarci karatun ya fahimci karatu. Domin mafi yawa abin da yake faruwa a yanzu, sai a zo a saka littafi sai a samu fuska uku, inda littafin ya dosa daban, inda mai koyarwa ya dosa daban, inda mai koyon karatun ya dosa daban. To amma a wannan ba haka ba ne, masu ilimin ne suka fidda ilimin da kuma Hausa, wadda nake jan hankali mai hattara. Idan muka bari harshen nan na Hausa ya tozalta, to da yawan ilimi ba za mu fahimce su ba, ba za mu gane ba. Ƙur'anin ya faɗa ba za mu gane ba, saboda Hausar ta riga ta mutu. Akwai wajibci, dama yana cin abin da nake ta so a rayuwa, cewa masu ilimi namu a yi ƙoƙari a taskance abin da suka yi saboda 'yan baya su zo su samu a ɗora ilimi kan ilimi, ba ilimi waka-waka ba. In an sami irin wannan ba ilimi ba ne, ruɗami kawai zai haifar. Sannan ana jan hankalinmu a kan a yi ƙoƙari shubuha da ake samarwa a kan hadisan Annabi alaihi salamu, a yi ƙoƙari a mai da hankali a kai, musamman faculty na Islamic Studies ko department na Islamic Studies. Ina jan hankalinsa a kan a yi ƙoƙari a yi dirasa da ta shafi PhD a kan raddi da tasaddi da shubuha da ake haifarwa a kan wato hadisan Annabi alaihi salam. Saboda irin amsoshin da ake barawa yanzu ba za su yi magani ba, saboda abin da zurfi. Farko suna sukan tafsiri, suna sukan hadisai, suna sukan fiqhu, suna sukan usulul fiqhi, suna sukan al'aqaid. Wannan dole sai an karanta ummahatul kutub na wayannan da basira, an kuma kalle su, an kuma kalle shubuhat din, wanda za a iya kowanne ya masa dukan tsuguna ka ci doya, a rushe ƙungiyoyi wato hujjojin da ake barawa saboda a ceci musulmi, a ceci 'yan baya. Saboda haka wannan yana buƙatar tsayuwa tsayin daka.
Sannan akwai buƙatar samun himma maɗaukakiya musamman ga matasa. Ya zama an ɗauki littafi an karanta shi, an karanta shi, an karanta shi. Na karanta wani malami da yake kukan zamaninsa babu himma, karatu ya koma baya, amma a lokacin ana samun mutum ɗaya na rubuta littafi mujalladi 800, amma kuka suke. Saboda haka himmar da malamanmu suka yi, tafiya a ƙasa, koyaushe karatu suke, noma ake, malamin da yake noma su kuma ɗaliban ba sa noma saboda kar karatu ya kwanta. Sannan yin karatu. Akwai lokacin da muka je Sokoto da ni da Malam Sani Tofa, Allah ƙara masa lafiya, sai muke magana da shi, sai ke can Maulana Amiru Jeshi sun yi tafiya da shi, sun je Sudan. Da suka je Sudan aka yi taro aka gama, sai ya ga da daddare malam baya ya sallah ya tashi na ta karatu. Ya ce algafata malam, ba za a saurara ba, ai sai a huta. Sai ce haba Muhammad, na zauna shugabanninmu ga yadda suka yi, su Shehu Usmanu, su Shehu Abdullahi, su Shehu Muhammad Bello, su radiyallahu anhu. Ya ce in sun gama, in za su je gurin yaƙi, a cikin a jikin dokinsu suke rataye gafaka, sannan a kawo korami a saka alƙalma. Idan ƙorar yaƙi talafa za su ɗauko ta wada rubutu suke. In dare kuma bayan sun gama sallolinsu na dare karatu za su saka shi ta yi da irin fitilar nan mace, sai alfijir ya an keta, alfijir ya keto an yi asalati suke fitowa. Ya ce ai sai na ji kunya a ce ina matsayin amirul jeshi in zauna ba na yin karatu. To saboda haka wannan himmar ita ake buƙata domin a mai da hankali a karanta littafi. Akwai wanda na ga cewa shi kadai sun karanta Sahihul Bukhari sun maimaita shi sama da sau 1000. Saboda haka yanzu in an zo karatu, in an yi saukar littafi ɗaya biyu, sai ga mutane suna ganin kama a bashi haka. Ba daidai ba ne wannan, a mai da hankali a karatu. Sannan a ƙarshe abin da nake jan hankali shine wato abin da aka ɗauka a sauti na kaset wanda aka ɗauka da wanda aka yi na bidiyo, ina roƙon a inganta su kuma a yaɗa su, da shi ne mutane za su ga karatun kuma su naƙarci karatun. Wannan abin kuma zai mutu ba, za a gaje shi jilun ba da jilin, wato jikan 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 jika, kowa zai samu. Saboda haka ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a wannan aiki da aka yi. Wanda ya yi wannan aiki, Allah ya saka masa da alheri. Magabata da suka dasa shi a kai, Allah saka da alheri. Kuma na cewa ƙasar Kago ta mai da Kago, kuma Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Kuma dai a ƙarshe, wato murnar da nake yi, an fassara littafin fassara mai ilimi. Akwai hadisin farko na Bukhari din, man kana hijratuhu lidunya ila dunya yusibuha wa imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To na ga fassara ta ilimi wacce ta saba wa da yanda ake fassara hadisin bisa kuskure. Abinda aka fassara a wannan littafin shine fassara karatu sosai, wanda lafazin Annabi alaihi salamu ya yi daidai da lafazan Qur'ani da ƙa'idoji na nahau da tasrifi da kuma saƙon da Annabi alaihi salam yake so ya gabatar a ciki, an fito da su. Saboda haka Allah ya saka masa da alheri, ya saka wa malam da ya assasa wannan makaranta da alheri. Allah ya sa mata albarka, Allah raya ta, Allah raya masu raya ta. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kwarara mana albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mu da zuri'anmu ila mul qiyamati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.